Murja ta fashe da kuka kan sace matan Kebbi. Rashida Mai Sa'a ta ragargaji gwamnatin Tinubu kan 'yan makaranta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya fa ta fashe da kuka, inda ta yi alawade kan abin da yake faruwa a Najeriya. Murjan ta bayyana cewa bai kamata kowa ya shiru ya zuba wa abubuwa ido ba kan irin halin da ke faruwa a ƙasa. Ya kamata kowa ya tashi tsaye domin a kawo maslahar wannan. Murjan dai ta koka, inda ta bayyana cewa inda yanzu misali a ce 'yar mutum ne ko babarsa ko ƙanwarsa aka mata haka, aka sace ta kamar dabba, to wannan abu fa ba zai yi ma kowa ne ɗan adam daɗi ba. Wanda hakan ne fa ake ta maganganu akan wannan rikici. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Ya Allah, wannan tashin hankalin da muke ciki yau kwana 3, babu wanka, babu komai, babu komai. In za ka fito waje kai za ka da alamun kai wani farin ciki, kana tunanin ga wasu bayan Allah can da suke mata ne yan uwanku. Menene zai hana kai? Ni gaba ɗaya rayuwa ba ta min daɗi wallahi. Na rantse muku da girman Allah, ba ta min daɗi kwata-kwata. Rayuwa nake yi, na rantse da Allah ba ta da amfani wannan rayuwar tamu. Sabida yanzu suna can sun ci abinci oho, kashe su ake oho, me ake oho. Mu dai kawai muna nan a gefe a zaune, ba mu da yanda za mu, sai dai mu kallo. In a tunani za a ɗauki ko kuɗi ko wani abu ana ba ku ya sa ba wanda zai fito ya magana. Duk wanda zai bani kuɗin da za su sa gobe sai na fita neman wani. Bai tsaya ana ni na faɗa abin da yake raina ba. Kowaye shi, ba za su taɓa yanke muku talauci ba in Allah ya yarda. Wanda babban abin bakin cikin, wai in za ka yi magana wanda kake tare da su, wai ke dai babu ruwanki, ke dai babu ruwanki, ke dai ba. Na so wanda zai kalli ido na ya ce da ni ke dai babu ruwanki ko kaza. Akwai yarka a ciki, a danne yarka a gaban ka, babu yacce za ka yi. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna 'ya'yan talakawa, saboda kawai kun zama artist, ana ɗaukan wani ɗan banzan kuɗi ana ba ku, wanda har yanzu ya isa ku azurta iyayenku, ku azurta ƙannanku, ku azurta yayyanku, ku azurta abokan arzikinku, iyaye kanku ya kanku kuke ci. Shine zai hana ku ku ce ƙala akan uban kowa. Ko duniya za a kashe, na rantse da Allah, ko babansu za a ɗauke, wa'annan dai ba za su ce komai ba. Sai dai su ce muna nan muna jiran yadda za a yi, saboda ba su da kishin kansu, ba su da kishin waninsu, ba su da kishin kaza. Sai dai su ce ba gashi abin da muke gaya maka ba, yanzu gashi nan, shi ya sa na kaza na kaza. Su kuma sauran artist ɗinmu da ba za su iya fitowa su yi magana ba idan abubuwa sun faru ko wani kaza kaza, kar ku ji haushi, ku ƙyale su. Iya jefe kansu ma da suke yi da kuma mummunan ƙarshe da ake gani, iya shi kaɗai ya isa. Ba sai kowa ya yi magana ba. Sannan kuma za ta iya gangarowa kan kowa, don babu wanda ya tsira, ba wanda ya tsira. To iya jefa-jefan da suke yi wa kansu ma ake irin wannan kaɗai, in ba su da shi ya ishe su. Ba sai kun tsaya kuna jin haushin su ba ko kuma wani to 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 da bakin ku. Akwai Allah, kuma mun yarda cewa dukkan mai rai mamaci ne. Sannan kuma kowane bawa da ka gani da kalar kaddarar da ya haɗiyo. Wani abun muna sane da cewa yes, kawai an cuce mu akan shi ba, amma babu yanda muka iya. Dole sai dai mu sa ido muna ji muna gani, mu mai da abun mazaunin kaddara, saboda babu yanda za mu, sai dai kawai Allah ya shiga cikin lamarin mu. Duk ku ƙyale kowa, kowa zai je ya tarar. Ni daɗin da nake ji da mutuwa, ba a warewa na an ce shi ba zai mutu ba, to dole zai mutu, dole dole dole. Mutuwa gaskiya ce, kuma hisabi ma gaskiya ne, kuma Allah akwai shi, wallahi tallahi lokaci zai yi. Allah ya samu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Rashida Mai Sa'a ta gargaji gwamnatin Tinubu kan 'yan makarantar Kebbi. Rashida Mai Sa'a dai ta wani bidiyo ya kai tsawon minti 10, inda ta yi bayanai dalla-dalla kan irin matsalar da ke faruwa a arewacin Najeriya na rashin tsaro da muke fama da shi. Inda Rashida Mai Sa'a dai ta bayyana cewa ya kamata gwamnatin Tinubu ta dinga duba lamururruka, sannan kuma ta fitar da su kunya, su waɗanda suka je suka yi masa kamfen har ya ci zaɓe. Lallai Rashidan ta bayyana cewa ya kamata mutane su tashi tsaye su kare kansu, sannan kuma gwamnati ya kamata ta yi abun a zo a gani domin a san yadda za a yi a ƙwato waɗannan yara, sannan kuma a samu dama a taimaka su dawo hayyacinsu da kuma ƙasar ma kanta ta dawo hayyacinta.
To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Na je na bi ta sai da muka karɓo ballot paper. Bidiyo na za ku ga ya yanke saboda na ɗauko maganar da nake so in gaya muku mene a lokacin zaɓen Tinubu. Da ba da shi da ba magana ta, wallahi sai dai tarihi. Da masu haƙon ma su neme ni, su nemi rayuwata, da ba za ma su same ni ba. To Allah ne ina da kwana a gaba. A lokacin 'yan sanda, DPO guda ne na Farm Center, billahi lazi la ilaha illa huwa, shi ya ɗauko ni a mota ya fito da ni daga gurin nan. Ya ce duk wanda ya taɓa ta, duk wanda ya mata wani abu, me ta yi? Saboda na bi kadin ballot paper ta shugaban ƙasa da za a dangwala mishi. To ya za a yi mu da muka yi wannan wahalar za mu ga ana ba daidai ba, ba za mu yi magana ba? Dole mu fito mu yi magana. Saboda yau idan an je an ɗauki ɗan wani, an ɗauki ɗan wani a Zamfara ko Sokoto ko Kebbi ko Katsina, kamar an zo Kano an ɗauka ne. ‘Ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne, Hausawanmu ne, ‘yan arewa ne, da su muke tunƙaho. Idan wannan abin yana faruwa, ta ya 2027 za mu tunkari al'umma mu ce su zo su zaɓe? Da wani bakin za mu shiga? Za mu bi lungu da saƙo ne muna bi ana jifan mu? Na rantse da Allah, duk mutumin da ba zai fito ya faɗi gaskiya akan sabgan nan ba, wallahi ya yaudari kansa. Wannan kujerar da aka baku kuka yi shiru, kuka ja bakin kuka yi magana, na rantse da Allah da Annabi, in kuka yi wasa za ku iya rasa ta. Saboda menene? Faɗuwa zaɓe ba daɗi. Ya kamata ka kyautata zato wa al'umma, sannan kai ma a kyautata maka zato. An ba ku dama, an ba ku kujeru, narka kan kujeru, kuna hawa motocin da kuka ga dama, kun gina gida na alfarma, kun zuba sola. Babu wata damuwa da za a gani a ce yau da damuwa a tattare da ku. Ba abin da ya muku da ran wanda ya zo ya muku wahala, wanda ya fito ya zaɓe ku, wanda i buga ɗan balayi tun ƙarfe 7 na safe. Billahi lazi akwai matan da na samu a layin zaɓe a mazaɓata ta Kano, billahi azimu ƙarfe 6 na safe duk sun je, mazajen sun ce su je su zaɓa, kuma wa za su zaɓa? Tinubu. Saboda yadda muka rinka bin su loko da saƙo, gida da gida, door to door, haka na rinka yi. Duk wanda ya sani ya sani, ɗan siyasa kuma wanda yake Kano kuma wanda yake ƙaramar hukumar Tarauni, wallahi ya san abin da Rashida ta yi ran zaɓe. Ya sani mun fito mun tsaya tsayin daka mun ce a zaɓi Tinubu, kuma dole in muka ga ba daidai ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu fito mu faɗa. Saboda mu muna mai kyakkyawan zato ne a lokacin da ya fito takara, muna ganin Allah Ubangiji zai sa ya yi mana abin da ba ma tunani a Najeriya. To ya kamata ku da kuka zagaye shi da ya ɗauki mukamai gunduma gunduma, ma kama kan kujeru ya baku, ba cewa ya kuje ku ɗumama kujera ku gyara kanku ba. Ina kira ga Speaker na Najeriya, Tajuddin Abbas. Ina kira da Senate President na Najeriya da Deputy Senate President Maliya Barau I Jibrin, wanda yake faɗi tashi akan al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya. Don Allah don Annabi ku saka ɗan ba ku ƙure musu maleji wa'annan mutanen da abin da yake a hannunsu na harkar maganar tsaro, akan ai ƙoƙari a fito da wa'annan yaran, kuma a dakatar da wannan ɗaukan mutanen da ake. Me amfanin ɗaukar da ake yi? Me ake karɓa? Nawa ake karɓa idan an ɗauka? In an karɓa me ike yi? Wace albarka ce a cikin abin? Da kai da ni da ke, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun dage a wannan karan, a wannan 2027 din, a wannan 2027 din, gwamnati ki gyara, sannan mu fito mu miki aiki. Ni na faɗa karan kaina, ni nake magana a karan kaina, saboda ni na san ƴan ƙasa ce kuma ta gari wallahi. Kuma ina bin maganar shugabanni na da za su ce mai, "Rashida, ki fito ki yi abu kaza, ki tsaya ki yi abu kaza, kar ki sake abu kaza." To ni ina ɗaukan wannan, amma shugabannin mu, ni ma na fito a matsayina na ƴan na gaya muku gaskiya, a fito a gyara, a fito a gyara. Lokacin da shugaban ƙasa ya karya kayan abinci, aka saukar da dala, mun ji daɗi, kuma wallahi muna alfahari, kuma har yanzu dala tana sauka, kayan abinci ma yana ƙara sauka. To muna neman alfarmaka shugaban ƙasa, don Allah don Annabi, ina son a yi min sharing ɗin bidiyon nan ya tafi inda bana tunani, Ya je inda zato bai yi zato ba. Allah ka sa bidiyon nan ya je har gaban Bola Ahmed Tinubu. Baba, Baba, 2027 mune maka fatan ka dawo kan kujerarka. In a haka za a tafi, wallahi kar kai tunanin dawowa kan kujerar nan, saboda problem ɗin mutane masu fitowa su zaɓe. Mu mun san wahalar da muka sha lokacin zaɓe. Baba, su fito su gaya maka gaskiya, abin da bai kamata ba a gyara. Kai mutumin kirki ne, kuma kana son al'umma, kuma kana son ci gaban Najeriya. Amma muna son, Baba, a gyara arewa. Harkar bandits ɗin nan baka jin ta a kudu. Yanzu za ka gama rayuwarka ka kwana a titi a Lagos, Ibadan, Port Harcourt, ina ne, duk ba za ka ji an ce wai kidnappers sun je sun kama wani ba. Ba za ka ji an ce kidnappers sun je sun ɗauki wani ba. Ba za ka ji an ce bandits sun kashe wani ko kuma an je an ɗauki wani ana neman kuɗin fansa ba. Kullum mu a arewa mu ne kasassu, kuma shugaban ƙasa ya yi.